Mu kai godiyar mu zuwa ga Rabbi samawati, Allah mai kowa mai komi, da ya nuna muna wannan rana ta Laraba, 7 a cikin watan Mayu a shekara 2025, inda muke nan a tsakiyar babban birnin Yamai a jamhuriyar Nijar, muke gabatar muku da ayyukan da babanmu jigon Afirka yake aiwatarwa, ya sa ya zuba kuɗi miliyar na zuzan miliyar 16 don ganin an gabatar da ayyuka na gyaran hanya a cikin ƙasar mu ta Nijar da gewaye, musamman ma a nan babban birnin Yamai, cewa da dan ganin damana ta yo dab da zawa da masu rai in muna raye insha Allah. Kowa ya gani a lokacin baya, milkin mallaka, lokacin demokarasiya, lokacin milkin siyasa, babu wanda ya zo ya kula da damuna in za ta zo, ta zo ta gyara hanyoyi, ta zuba makuɗai kuɗi irin wannan, daga hanyoyi manya-manya a gyara su zuwa gotoci, makwararar ruwa ta ƙasa, ramin da ake haƙawa saboda idan ruwa ya zo da ƙarfi ya kwarara ta ƙasa, cewa da gotoci kenan. Yamai wa masha Allah, ko in ce Nijar kin gaba ɗaya aiki ya tada. Ina masu cewa shugaban ƙasa baya aiki? Ina masu cewa ya shige ɗaki ya zauna? Wannan hasada ce da baƙin ciki. Hasada da mai rabo taki ce. Baba Tiani ya yi gaba, babban général d'armée na wato shugaban ƙasar Niger. Haka mu taya shi da addu'a. Kar ba ta nan ba kuma, mu taya dukkanin shugabanninmu guda uku na AES da addu'a don ganin wannan tafiya ta yi daidai, don ganin suna yi muna ayyukan da ya kamata. Shugabannin nan guda uku wa, duk wanda aka yaba su duka aka yaba su uku. Idan Captain Ibrahim Traore aka yaba, tamkar an yaba Baba Tiani ne da Assimi Goïta, shugaban ƙasar Mali. Idan Assimi Goïta aka yaba, an yaba Captain Ibrahim Traore da Baba Tiani. Idan Baba Tiani aka yaba, an yaba Captain Ibrahim Traore IB tare da shugaban ƙasar Mali, cewa da Assimi Goïta. Don haka ba wanda zai iya raba anta da jini. Munafukai, azalumai, mun san ku, maƙiyan wannan gwamnatin da ba ƙasa ba ce ke gaban ku ba. A kowane lokaci ni bana gajiya da faɗa haka. Yanzu zancen ƙasa an tsaida sa, zancen gina ƙasa ne ake ciki, kamar yadda muke gaya muku a kowane lokaci. Wai wannan aikin ba wai na shekarun baya ba ne, ko na watannin baya ne, ko na kwanakin baya ne. Yanzu magana nan da muke muku, muna yau 7 da watan Mayu shekara 2025, cewa da ranar Laraba, inda muke zuwa ɗai bayan ɗai don mu gwada muku ayyukan da shugaban ƙasa mai girma, mai tausayin talakawansa, mai son ƙasar Niger, wanda ya zo ne don ya ceci ƙasar ma da kanta Niger da 'ya'yan ƙasar, wanda yake kishin Afirka ma gaba ɗaya, ba ma ƙasarsa ba, cewa da Baba Tiani, babban général d'armée. Muna godiya da dukkanin makarraban gwamnatin ka, abokan tafiyar ka gaba ɗaya, sojojinmu masu albarka. Allah ya bar muna ku, da sojojinmu da suke a cikin daji, jeje, bakin iyaka zuwa iyaka, cewa da frontière, suna dubin lafiyar ƙasashenmu guda uku da lafiyar ƙasarmu ta Nijar, ba dare ba rana, da yunwa da ƙishirwa da zafi da komi ma. Allah Ubangiji ya bar muna ku, Allah ya saka da alkhairi. Yar gatarku Hajiya Maryam Lawal Sarki Abzin daga nan babban birnin Yamai a jamhuriyar Nijar. Ina gaida ku masoyan Afirka, masu kishin Afirka, masu son shugabannin nan namu guda uku na AES. A mu shiga ɓangaren commentaire. Allah ya bada rabo da sa'a. Amin. To, ka gaya mishi ko? Za mu tahiya. Yana yi, yana yi, zai yi. Akwai yadda suke yi su wajen su. Muna yi mata tun ba a kiran magariba ba.
C'est bon?
Muna iya magana ma kana haskawa ko? To, madalla, ga mu nan dai har yanzu muna a nan tsakiyar babban birnin Yamai a unguwa ta Rond-Point Francophonie, magama guda huɗu ta Francophonie, inda muke tare da jagoran gabatar da wannan aiki na ƙarƙashin jagorancin More, wato ko na ce kamfani na gida, wannan ma'aikata ta gine-gine da hanyoyi da sauransu. Wani irin kira za ka yi zuwa ga al'umman ƙasa, musamman ma inda muka zo nan wurin, mun zo ne wurin gotoci inda ake yi? To ka san gotan ma iri-iri ce, ko na ce makwararar ruwa ta ƙasa inda ake bi.
To, wannan wace iri ce a matsayinka na babban ma'aikaci, wato kuma jagoran wannan tahiya ta aikin nan da ake yi? Kuma da a ƙarshe wani irin kira za ka yi da 'yan ƙasa?
Lalle haka ne, lalle kun zo nan inda ake gabatar da ayyuka, musamman ma ayyuka na gyaran gari, wanda suke shugabanni sun ɗauki matakai na a gaggauta a yi ayyuka duk inda ya kamata, inda aka saba samun matsaloli can baya, ya zamanto wannan damunan mai kamawa duk wannan matsalolin da aka saba samu ya zamanto an huce su.
Haka.
Yawa, kenan daga cikin wannan ayyukan akwai wannan gotan da kuke gani a nan Francophonie. Kenan da duk wanda ya san wannan hanya ya san inda damuna ta kama akwai matsala sosai, saboda ruwa suke kwantawa ba inda za su je, suna sa motoci da mutane, kuma zirganiya ba ta yadda ake so. To amma yanzu ana wannan gota, gota ce wadda za ta kasance za ta tattara duk ruwa da ya kama daga can sama unguwar Francophonie da gaba, abin da ya kama baya, duk za ta ɗauko ruwa ta kwararo da su, ta huce da su har inda ya kamata ta kai su, ba tare da ruwa sun kwanta ba, sun yi cunkoso, sun ɓata ma mutane zirganiya yadda ya kamata. Kenan wannan gota kuma da kuke gani ana yi, aiki ne wanda kamfanin More yake nan yana gabatarwa, kuma ana cikin aikin ne haka yanzu. Idan aka ida aiki, aka ida su, gotoci ne wanda rufaffi ne, za a rufe su don kuma insha Allah ba za a samu irin wani matsaloli aka samu ba, musamman ma irin gotoci wanda ake barin su a buɗe, ana samun cunkoso na shara da wani abubuwa da bai kamata ba. Kenan in zai zamanto suna rufe ko da yaushe, kenan ruwa kawai ke shiga ciki, suna gudana yadda ya kamata su yi abun da yasa aikin da yasa aka yi su saboda shi. Kenan wannan gotoci insha Allah in aka ida su aka kare, za a rufe su. Kuma ina sa tsammanin cewa hukumomin da'irar birnin Yamai za su ci gaba da kulawa, kuma musamman ma al'umma na garin Yamai su ma za su kulawa, saboda aikin nan na kowa ne, na ba na hukumomi ba kaɗai ne, na 'yan ƙasa ne duk baki ɗaya. Kenan kowa ya kamata ya sa hannu in ya ga wani aiki na alheri wanda aka yi da sunan ƙasa, da sunan 'yan ƙasa, da sunan 'yan gari, kowa ya zamanto ya ɗauki wannan abun kamar nashi ne, kamar a gidan shi aka yi. Ko ba a gidanka ba ne, a titi ne aka yi, to titin nan na kowa ne, ya shahi kowa. Dan can da baya lokacin da ruwa suke takura ma kowa, ka gani kenan kowa ta shafa, kuma haka in sauƙin ya zo kuma sauƙin na kowa ne. Kenan ya kamata mutane su ƙoƙari duk abubuwa wanda ya zamanto ba su dace ba da ake yi a can baya, ya zamanto mutane su ɗauki himma, su ɗauki aniya ta cewa za su sa sauyi cikin ɗabi'unsu na yau da kullum, saboda ayyukan da aka yi su yi ƙarko kuma su yi abun da yasa aka yi su domin shi, insha Allah.
To, akwai tambayar da nake so na yi maka a dangance da babban magajin ɗahir babban birnin Yamai. Magajin babban birnin Yamai. Yanzu yaya ne kuka gani a dangance da ƙoƙarinsa da ya kawo? Saboda mun ga akwai masu shaguna na bakin hanya. Babban magajin babban birnin Yamai ya zo ya tattada su saboda a samu hanya a buɗe ta ta zama babba. Don saboda motoci su yi tafiya yadda ya kamata, da masu ƙawa da masu keke da masu velo. To, a ɓangaren nan, ta ɓangaren babban magajin babban birnin Yamai, wani irin birgewa ne abin da annashuwa ya baka?
Lalle musamman ma hukumomin da'irar birnin Yamai, sai mu ce muna godiya da jinjina ta yadda suka ɗauki abun nasu ne, kuma da himma da kishin ƙasa cikin gudanar da duk abin da ya kamata su gudanar na fannin su. Kenan sun yi abin da ya dace. Duk inda ya kamata mu mu zo mu yi aiki, kafin mu zo ma déjà an samu wani faɗakarwa da mutane, kowa an yi mishi faɗakarwa, kowa ya san muhimmancin ayyukan da za a yi, kuma duk wanda ya kamata ya zamanto an tada shi, an tada shi ma ba tare da samun wasu matsaloli ba irin wanda aka samu a can baya ba. Kenan abubuwa mutane sun gane, kai ya waye, kowa ya san cewa ayyuka na cigaban ƙasa kuma yana abun da ya dace a matsayin su na hukumomi, a matsayin 'yan ƙasa da su kuma suke ana ayyukan domin su, domin cigaban ƙasa, domin cigaban kowa da kowa. Kenan vraiment.